Faɗa yana nema ya ɓarke tsakanin sojojin Rasha da kuma na Amerika a ƙasar Nijar, domin sojojin Rasha sun ba sojojin Amerika umarnin da su bar ƙasar Nijar. Wannan abu ya faru ne biyo bayan alaƙar da ta kulli tsakanin ƙasar Rasha da kuma Nijar. Idan muka koma Gabas ta Tsakiya kuma, za mu ƙara jin cewa Rasha da kuma Yemen Houthis sun ƙara samun ƙarfin alaƙa a tsakanin, domin biyo bayan haka ne ma a yau yau ɗin nan Yemen Houthis suka fito suka doka Amerika warning kan rikicin da yake tsakanin Isra'il da kuma mutanen Gaza. Idan har Amerika ta ci gaba da taimaka da zubar da jini, to fa a halin yanzu fa Yemen sun shirya tsaf don kai farmaki na huɗu mafi muni. Dama Hausa sun ce dan hakin da kare na shi ke tsone maka ido. Daɗin daɗa, a yau ɗin da za ku ƙara samun labarin cewa ƙungiyar BRICS na ƙara samun girmama daga wasu rassa na duniya, inda za ku samu labarin cewa da kuma Cuba sun yanke shawarar shiga ƙungiyar BRICS a halin yanzu.
Bolivia
Idan muka koma kuma Bangladesh, za mu ji labarin an ce Prime Minister ɗinsu ta yi kira ga ƙasashen duniyar Musulunci, ma'ana da kuma Larabawa, da su yi ƙoƙarin watsar da amfani da dala domin su ƙirƙiri nasu currency ɗin. Na yanke muku labari ya koma gajere, a halin yanzu dai Russia, China, Prime Minister ɗinsu, dukan wannan ƙasashen guda biyun da na faɗo, sun yanke shawarar cewa za su ƙara ƙarfafa ƙulla alaƙar ƙarfin soji tsakaninsu da Iran. Kai Iran, congratulations. A Najeriya kuma, mai girma Kashim Shettima ya ce ba za su ɗora alaƙar wannan wahalar da ake ciki ba ga gwamnatin da ta shuɗe, domin duka gwamnatocin gwamnatoci ne da suke buƙatar ƙwarin gwiwa daga gurin wato kenan. Amsa tana gare ku mutane na. Ku ci gaba da bibiya, akwai sababbin labari suna zuwa.
Subscribe my YouTube.